Gudumawar da matasa ya kamata su bayar ita ce irin gudumawar da magabata da mutanen baya tun daga kan annabawa suka bayar wa addini. Dukkansu ma a lokacin da suke matasa suka bayar wa addini. Saboda lokacin ne mutum yake da jini a jika, lokacin ne ya fi amfani a rayuwa a duniya, kuma lokacin ne shaiɗan ya fi neman ya ribace shi. Don haka in ya iya yayi yaƙi da zuciyarsa, ya yi aiki wa addini, ya yi aikin alkhairi, to Allah ya fi son aikinsa sama da wanda tsoho zai yi. Don tsoho dama ya riga ya hangi alamar cewa ya kusa ya ƙare, kuma ya hangi cewa ko ya ce zai yi wata tsiyar ma ba zai iya ba. Amma matashi yana da dukkan wani temptation da zai iya sa shi ya yi tsiya, to amma sai ya tsaya ya arziki. Annabawa dukkansu sun yi amfani da lokacin da suke samartaka suka yi abin kirki. Annabi Ibrahimu alaihi salam, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yana matashinsa amma yake kira akan tauhidi, kuma yake faɗa da shirka, kuma har mutanensa suka shaida da haka waɗanda ba su ma imani da shi ba. Annabi Musa alaihi salam, matasa sun goya masa baya ƙwarai da gaske, sun taimake shi akan da'awarsa bayan lokacin da gajiyayyu da tsofi da mata suka ji tsoro ba za su iya ba. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Tsoron da sauran mutane suke ji yasa suka ki su yi imani da Annabi Musa, amma matasa su ne zurriyatun min qaumihi, ai shababun min qaumihi, su suka bi Annabi Musa duk da cewa su suna akwai tsoron da barazana, amma da yake zuciyarsu da kuma gangan jikinsu zai iya resisting, sai suka bi Annabi Musa a haka. Mun ji ƙoƙarin da Ashabul Kahfi suka yi, yanda suka gudu da addininsu, suka tsira da mutuncinsu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yara ne matasa waɗanda suka yi imani da Allah, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Don haka kowa yana ƙoƙari ne ya amfani da lokacin da yake samartaka don ya aiki wa addini. Mutum ba zai jira wai sai ya girma lokacin da zaka ga wato ya ga cewa ba abin da zai yi, sai ya ɗauko carbi ya riƙe, ya ɗauko babban buzu ya ajiye, kullum yana masallaci, yana sahun gaba, yana subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Wannan dama ya ga mutuwa ne. Amma wanda ya ga alamar rayuwa sosai zai ji daɗi, zai more, shi kuma sai ya zama nahan nafsa anil hawa, ya rabu da abin da yake so, ya bi abin da Allah yake so. Wannan Allah yana matuƙar son sa. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da matasa, kuma matasa ba su ba da kunya ba. Inda ba don matasa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da ba za mu samu abubuwa da yawa ba na ilimi, da ba za mu samu abubuwa ba da yawa na jihadi, da ba za mu samu abubuwa ba da yawa na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'a. Su ne waɗannan waɗanda suka watsa ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, al-abadilatul arba'a kulluhum shabab, da kuma sauran manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi abun a zo a gani, dukansu suna matasa suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, dukansu sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna matasa ne. Abubakar ya musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girme shi da shekara 3 ne, yana ɗan shekara 37. Umar yana ƙasa da su, yana ɗan shekara 35. Uthman yana tsakiya, yana shekara 30, abin nan, shekara 36 ko makamancin haka. Kaga dukansu matasa ne, ballantana Ali kuma da yake ɗan shekara 9. Don haka dukkan waɗannan da samartakansu suka yi amfani lokacin suna shabab, ba sai mutum ya riga ya ga cewa ya gagara ba zai iya ba. Don haka hakika muna jin daɗi yanzu a nan jihar Borno, tun da na zo ɗin nan, matasa ne nake ta gani, muke ta hidima tare da su. Waɗannan matasa na alkhairi, matasa na sunna, Injiniya Muhammad, dukansu matasa ne. Tun kafin ma a ce maka yau, tun wancan zuwan da ka gani, su ne za su shirya cewa ya za ka yi ka zo mu amfanar da mutane, ya za mu yi. So harka ta addini ɗin nan duka muna bukatan mu ga matasa suna tashi su taimaka a ciki. Kai muna tare da ku, da kai da ɗaya abokin aikin ka, kullum zaka kira ni, Malam Sadiq kenan, ku ce ga abin da ake ciki, ga abin da so kowa a cikin nasa ɓangaren zaka ga ta inda zai yi. Ko kuna ɓangaren jarida, wannan yana ɓangaren aikin shi a matsayinsa na professional, ga su Sheikh Abubakar nan, Mala suna ta ɓangaren karantar da addini. Dukan mu sai mu haɗu A matsayinmu na matasa da har da waɗanda suka tsufan daga cikin mu, su shi Malam Abubakar, duka dai alhamdulillah kowa zai bada tasa gudumawar. To amma shi Allah ya sa ya fara tun yana matashi ne, shi yasa yanzu ya iya, inda baka ba muna tafiya faɗuwa zai yi. To kaga muna godiya ga Allah, haka ne ake so a ga mutane sun nuna. Duk wani malami na addini in ya je wuri, zaga yana duba suwaye matasa da suke tare da shi. In ya ga dattijai ne kawai suke tare da shi, ya san kawai a girmama ne a yi a tashi, amma ya san harkan ba na gaske ba ne. In za a tashi a sha wahala ba za su iya ba da gaske. To tsakani da Allah babban alheri ne, muna bukatan ƙarin gudumawa. Don Allah matasa masu sauraron mu, maza da mata, yau na ji daɗi duk daga cikin matasa sun yi ta zuwa, za su zo su gaishe ni, waɗanda da suke yin tambayoyi suke za su ta bi har ina kake. To muna jin daɗin irin wannan ƙwarai da gaske. Duk garin da ka je ka ga matasa suna ta harkan addini. Jiya lokacin da muka yi karatu da su Malam Abubakar, haka ka ga an cika, kuma duk matasa ne akan idonka. Wannan yana nuna alheri da albarka a kowane gari ka je ka ga matasa suna irin wani. So a nan gaba idan Allah ya kai mu, zaga daga cikin waɗannan matasan ne fa na yanzu, daga cikin su za a samu babban shehi, daga cikin su za a samu imam, daga cikin su za a samu gwamna, daga ciki za a samu shugaban ƙasa, daga ciki za a samu jagorori a harkar arziki, a harkar addini, a harkar siyasa. Shikenan sai ga komai yayi kyau. Da haka ne kuma ake samun revolution. Revolution ɗinmu na sunna a addini ana ne ta hanyar karantarwa. Ba a revolution ta hanyar a tada hankali, a yi zanga-zanga, ta hanyar karantarwa kawai. To mutumin da ka gina shi, ka gina masa aƙida, in ya tashi kawai zai yi aiki ne. Shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, yake cewa aqimu daulatal islami fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. Idan kuka gina zukatan mutane, to su kuma za su gina muku ƙasa. Karka cewa yanzu da ƙarfin ka zaka je dole sai ka ɗaga ka yi wane ne, ba da hayaniya ake gina ƙasa ba. Ka tarbiyantar da matasa, in suka bi hanya, to lokacin da mu muka ja, su kuma za su zo su hau. Sai ka ga alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur.
Masha Allah. Malam, duba da kana bayani akan matasa, kuma duba da yanayin yadda yanzu muna cikin lokacin siyasa. Shin matasa sun farka akan karatun ta natsu a fannin siyasa, musamman wajen yin jagali a siyasa ko a ba ƙwace akwatin zaɓe ko dai irin bangar siyasa haka? Shin kuma ta wannan fanni ta za a ja hankalin matasa?
Wannan al'umma tamu ba za ka gushe ba kana mata zaton alheri. Wallahi mu muna godiya ga Allah, ana samun ci gaba. Idan ka tuna da lokacin da aka fara siyasa a Najeriya na wannan republic din tun daga 1999, in ka ga wayewa da mutane suke da shi, akwai bambanci da da. In ka tuna da kuma lokacin da aka yi Second Republic, na zaɓen lokacin 1979 da wanda aka yi na 1983, za ga cewa yanzu akwai ƙarin ci gaba fa. A wancan lokacin akwai duhun jahilci da na karatun zamani, akwai kuma jahilci na karatun addini. Lokacin babu wayewan sunna, kusan kowa cikin sharholiya yake. Amma a yanzu kana iya gane, yanzu in ka zo ka samu matasa unguwa, in ka ce akwai 'yan bangan siyasa, ka ƙirga su a cikin matasan unguwa, su kashi nawa ne?
Na tabbas haka.
Za a gane akwai ci gaba. Su a da fa kusan kowane matashi abin da yake yi kenan. Yanzu ka ɗauki hotunan iyayenmu a da lokacin suna matasa, kowa in ka gan shi a irin yadda da suke a matasa, za a gane kai yanzu da kake matashi ta yiwu ka ɗan fi yadda da ake. A tsakani da Allah akwai ci gaba. Don haka ya kamata mu sani, duk da cewa akwai 'yan jagaliyan siyasa, akwai wane ne, amma akwai ci gaba.
Tabbas.
Irin sauran waɗancan da kake ganin nan akwai matsala ne. Matsala ɗin nan ita ce akwai waɗanda wasu dalilai ne suka sa suka zama haka. Na farko, jahilci. Yanzu kai ba za ka je kai bangan siyasa ba, ko nawa za a biya ka, saboda mutuncinka ya fi maka tsada akan kuɗin.
Tabbas haka.
Don haka jahilci shi ya fi komi. Na biyu kuma talauci. Idan mutum bai da sana'a, bai da hanyar da zai iya ya samu wani abun da zai, to sai ga cewa sai a shekara 4 kaka ta yi kenan. Kai yanzu a wurinka na matashi mai zafin kullum kaka ne, saboda za ka fita ka nemi halal ɗinka. Akwai ayyuka da yawa da matasa za su iya yi wanda za su iya riƙe kansu. Na ji a gidan rediyon America da aka hira da wani yaro Shushaina, ya ce wallahi da aikin shushaina ya gina gida, da aikin shushaina ya sayi mota ana masa haya, amma shi yana takawa da kafa yana kaɗawa, ko ba ku san shi mai kuɗi ba ne. Ya ce kuma wallahi sirri ne a cikin wannan aikin.
Shushena.
Satin da ya gabata, wanda suke saurara sun ji na yi daura a Lagos, sai ake gaya mun cewa 'yan acaɓa a Lagos za ka samu wanda yake samun Kaɗan daga cikin abin da yake samu na income shine kullum yana samun 10,000. Na ce, to ai zan yi ritaya a matsayina na professor in dawo ɗan acaɓa. Don abin da nake samu a wata ba zai kai abin da ɗan acaɓa yake samu ba kenan. Ashe ya nuna cewa kar ka raina sana'a. In kaga cewa ka tsaya zaman kashe wando wai sai 'yan siyasa ya zo ya baka, wallahi kana asarar lokacin ka ne. Kai da kake da wannan ƙarfin, kake da wannan basiran da ya san ba zai ci ba sai da kai, kai kuma ka gane cewa kana da darajar da kai kuma sai dai ka yi tsadan da wallahi sai dai ya zo yana sallama yana roƙonka. Amma mutunai sun zauna, in ka fito zaka ga irin su an cika su a mota. Abin da zai sa ka gane cewa akwai sauran alheri shine su ne ɗan kaɗan a cikin society. Na biyu shine akwai abin da suka rasa ne. Inda za a ci gaba a samar musu mutane, a samu musu hanyar cusa musu ra'ayin kansu na koyon sana'a, a cusa musu ra'ayin addini da mutuncinsu, ba za su yi wannan abun ba. Don haka kaga ashe tunda alhamdulillah muna ta cin zukatan matasa a yanzu, nan gaban Allah da zaka nemi bangan siyasa zaka rasa.
Insha Allah.
Saboda haka ko da a ce su kuma 'yan siyasa irin waɗannan miyagun suna daɗa ƙara ɓata al'amura, saboda in suka gyara to za su rasa irin waɗannan yaran. Saboda in kowa ya samu aikin yi, arziki ya watsu a bayan ƙasa, ilimi ya wadata, ilimin addini da ilimin zamani, to ba za su samu irin waɗannan yaran ba. Sannan su sun san kuma in ta'adalci dai ba za a zaɓe su ba.
Tabbas haka.
Haka sai sun yi amfani da ƙarfi, sai sun ba da ƙwaya, su ma 'yan ƙwayan ne. Yanzu kai in ba ɗan ƙwaya ba, ka ba yaro ƙwaya? Su ba da shi suka sha, sai dai su ba a fili suke sha ba. To saboda haka nan gaba za mu zo mu ci gaba ta yadda, kamar yadda na ce maka, waɗannan matsiyatan za su zama su ne ɗan kaɗan.
Insha Allah.
Waɗannan matasa da yanzu muke tarbiyansu suna sauraron mu wallahi. Yanzu ina tabbatar maka wallahi da ikon Allah, saboda saƙon manzan Allah ne Sallallahu alaihi, ba saƙon mu ba ne, akwai albarka a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi bari in ga maka, babu wata ranar ta Allah da wani da ba zan samu, sai dai kawai in dai ban yi ta ɗaukan waya ba, da zaka ji wani ya ce mun, wallahi saboda na ji wa'azinka akan kaza yanzu na shiryu, na daina abu kaza. Wallahi ni ban san adadin mutanen da za a ce ka gode wa Allah a sanadiyar ka yau ya canza rayuwarsa gaba ɗaya ba. Kuma wani bai ma taɓa jin wa'azi ba sai a kanka. Ina irin wannan ƙananan video clips ɗin, to wani zai ce maka daga ni na ji guda ɗaya ka ce kaza, shikenan Allah ya sa ya shiga cikin zuciyata, kuma wallahi na canza, daga yau na ba da rayuwata wa addini. To tunda ana samun irin wannan, malam, nan gaba masu karantar wannan Allah ya yi yawa da su, kuma Allah ya sa wa karantarwar sunna albarka. Ita ba a kunne take tsawa ba, zuciya take ratsawa. To sai ga da haka da haka da haka, nan gaba zaka nemi tsiya zaka rasa.
Insha Allah.
Ina tabbatar maka, yanzu ka ga wannan yar uwa baiwar Allah can da nake ganin ta mai recording, kana ganin ta da hijabi, kana ganin ta da alamar mutunci. Ina tabbatar maka da cewa inda zaka ƙirga shekaru a baya, masu aiki a gidajen rediyo wallahi ba masu hijab ba ne.
Tabbas haka.
Masu aiki a gidajen rediyo ba masu jamfa da hula ba ne irin ka a da. Ba canji ba ne? Yanzu an gano cewa ashe mutunci baya hana profession. Da ne aka ɗauka sai ka zama ɗan iska kafin ka yi boko, sai ka yi suma kana caka biro a cikin gashinka. Amma a yanzu an gane cewa wato da mutuncin ka ma ka ma fi iya abu.
Tabbas.
Haka shi yasa dole ne matasa mu tashi a shiga cikin kowane ɓangare, ɓangare na kowane irin aiki da kowace sana'a. Wallahi da haka ne za mu kawo gyara. Kuma ina ga muku cewa akwai alamar alkhairi. Irin waɗannan da kake cewa 'yan jagaliyan siyasa suna jin mu, suna jin abin da muke cewa. Yanzu wani bai taɓa jin cewa abin da na sani ba ne sai yau.
Tabbas haka.
To a irin haka ne in Allah ya da ɗaya, biyu, uku, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Shi yasa a musulunci mutum ɗai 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 ɗayan nan da haka Allah ya shirya da mutane, ai ba rana ɗaya ne kowa ya karɓa ba. Saboda haka waɗannan 'yan jagaliyan siyasa, ku sani da cewa amanar mu Allah ya ɗora muku. Kuma idan kuka je kuka ce sai wane, kuka ɗora mana wanda ba shi muka zaɓa ba, to ya kamata ku sani ba mu kaɗai za mu wahala ba.
Tabbas.
Kuma ku sani da cewa ku za ku fi mu wahala, saboda ku kakanku kenan yanzu kun riga kun ci, an baka 2,000, an baka 10,000, an haɗa maka da ƙwaya, ka je ka buge akwati, ka je ka yi wane ne, ka yi tsiya. A cikin iya satin da za a yi zaɓe ka gama naka, wancan ɗin ya manta da kai.
Tabbas.
Amma mu kuma sauran mutane na cikin gari, bayan kun ɗauki alhakinmu, to kuma ku za ku fara shan wahala. Saboda inda za ku bari a zaɓi na gari, ku ne za a canza rayuwanku, ku za ku fi mu amfana. Don da yawa daga cikinmu Allah ya rufa mana asiri, ku ne muke jin tausayi yasa muke gwagwarmaya. Ku kuma ba ku ji tausayin kanku ba, kun ce za ku yi gwagwarmaya ne akan dole sai wani ya hau, to wallahi za ku wahala, jiki magayi.
Tabbas.
Saboda haka Nasihar mu ita ce kowa ya yi wa kansa faɗa, ba sai ka jira an yi maka ba. Kuma kowa ya sani cewa akwai amana a kansa. Wannan al'umman ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama amana ne a kanmu. Ta duk wata hanya da Allah ya baka, idan ka cuci wannan al'umma, wallahi za ku shari'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan mu musulmi kowa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa yana son annabi ya cece shi. In kana so annabi ya cece ka, musamman ku wayannan matasan kun fi mu bukatan ceto don kun yi tsiya da yawa. To kar ka je manzon Allah ya kore ka, ka ci amanan al'ummansa. Da gaske ne. Wallahi bari in gaya muku, idan ka gyara kai daidai gwargwadonka, wallahi zaka je lahira ɗan kurakuranka manzon Allah sallallahu alaihi zai cece ka. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma man wallaitahu shay'an min amri ummati farafaqa bihim farfaq bihi, wa man wallaitahu shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Yace ya Allah, duk wanda ka bashi wata dama akan al'ummata sai ya ji tausayin su ya gyara, kuma ya gyara wa wani, Allah kai ma ka gyara masa. Yace duk wanda kuma ka bashi dama sai ya cuci al'ummata, kaga cuta ko kai kai da kanka, ko ka taya wani yayi, ko kuma ka shiga cikin layin yan yi, tun daga sama har ƙasa ne. Allah bi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kai ma ka matsa masa. Shi yasa kuke ta ganin matsi. Don haka ku taimaka ma al'umma sai Allah ya taimake ku.